Uwaisul Qarni, in ba manta ba, Annabi ya kira wasu sahabbai ya ce na kusa koma ga Allah. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Uwaisul Qarni, zai zo garin Madina. Ya kalli Sayyidina Umar ya ce in ya zo kai Sayyidina Umar ka ce ya roƙa maka Allah, akwai tufafin tsoron Allah a jikinsa. Ya ce ya kace sunansa? Ya ce Uwaisul Qarni. Sai ya riƙe ce akwai alamu guda uku a tare da shi. Alama ta farko, babansa ya mutu, ku tambaye shi. Alama ta biyu, yana wa babarsa biyayya, tana nan ita. Alama ta uku, ya yi kuturta amma ya warke, abin da ya shaura bai fi zagayen kwabo ba haka. In ka gan shi ya maka addu'a. Ya ce to shi kenan. To kun ga aiwa aka kalla aka ce wasu zai bayyana sai jana Umar. Amma bayan komawar Annabi ga Allah, dama kuma ce zai zo daga ƙasar Yaman. Bayan komawa Annabi ga Allah, wa ya zama khalifa? Sana Abubakar. Sai ga mutanen Yaman sun zo. Sana Abubakar kira ke a fikun Uwaisul Qarni, a cikin ku akwai Uwaisul Qarni? Saboda ya ji abin da aka ce sai na Umar. Suka ce a ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Kuma yana nan fa, amma ba san shi ba. Duk sanda baki suka zo daga Yaman sai ce a fikun Uwaisul Qarni, sai a ce masa a babu. Shi aka yi wa alƙawari, amma kwaɗayin alkhairi. Sai dai shekara 2 koma ga Allah. Bayan kalifancinsa sai suna Umar ya hau. Ba jimawa sai ga baki sun zo daga Yaman. Ya ce a fikun Uwaisul Qarni? Suka ce babu, wannan dai sunan a cikin manyan gari babu shi. Amma dai akwai wani bawan Allah da yake kula da dabbobinmu, yana mana ban ruwa, muna dan sallama sa duk wata. Na san ba shi kake nema ba. Ya ce shi wancan ɗin ya yake baya cikin manyan mutane? Suka ce a ina ba, duk taron da ake ba a gaita sa. Maraya ne ma, tun yana ƙarami babansa ya mutu, kuma ya zo yi wata kuturta da aka kyamace shi ma. Yanzu kuturu ne da suka ce a ya warke. Babarsa fa ce tana nan, kai ai babarsa yana mata biyayya banda ma dole. Yanzu an ce taho ma za mu zo gurinka. Aka taho da shi, ya haƙura ya bar baba tasa. Shi kuma yana ce yana kula mana da dabbobinmu a can bakin gari. Ba mu taho da shi ba ma wajen ka ba. Ya ce ai ya kamata mu je na gan shi, ko shi nake nema, inda ya ji alamomin ai. Aka ɗunguma aka taho. Sai cewa makaraban da suka rako shi kuɗan tsaya bara an ƙarasa gurinsa. Suka same shi da mafi a lulluɓe haka kawai, subhanallah yake yana ɗaya kai kawai. Sai kalli Sayyidina Umar, shi ma ya kalle shi. Ya ce kai ne wasu ƙarni? Sai ce eh ni ne. Ya ce to kai wane ne? Ya ce ni ne khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ne khalifa. Ya ce ah, ka taho hannun baka tura an kira ni na zo gurinka ba in gaishe da kai? Sai ce a ai sun ce sun bar maka kulawa dabbobi. Ya ce kware kuwa. Ya ce ina mahaifinka? Ya ce Allah ya mai da su tun yana ƙarami. Mahaifiya fa? Ya ce tana nan yanzu ma saboda hidiman manya ya sa yan tau. Ya ce ka taɓa yin cuta a rayuwarka? Ya ce na taɓa yi, kuturta ce, amma na warke. Yanzu abin da ya shawara haganta nan, iya abin da ya shawara bai nan girman kwabo. Ya ce gaskiya ne, Annabi ya ce in na gamu da kai ina da matsaloli na gaya ma ka roƙa mun Allah zan samu mafita. Ya ce kai ɗin? Annabi ya ce in ka zo guna maka addu'a. Ya ce kai ɗin? Sai fashe da kuka. Ya ce to zan maka addu'a, tun da dai Annabi ya bayyana ma waye ne, ya gaya ma yadda muke da Allah, amma kaka gaya kowa. Ya ce ba da zan gaya. Sai daga hannu ya addu'a ce duk abubuwan da kake buƙata na matsaloli Allah ya yi maka, zan roƙa maka Allah ya yi maka. Abin da kake nema kuma zan roƙa maka Allah ya baka. Ya daga hannu ya addu'a. Shikenan. Ashe waɗanda suka yi riƙe na akwai wanda ya kasa kunne ya ji abin da ake. A kuma sai na Umar ya samu biyan bukatarsa, abin da yake duk tsoro aka yaye masa, abin da yake ƙauna kuma ya samu. Ana komawa gida, wannan ba Allah kawai je salama da Uwaisul Qarni. Kuma a gun ma sai na Umar yake ce masa zan sa a mai da kai cikin manyan mutane a san waye kai. Ce kai mu haƙuri dan Allah, kai mu afuwa, tunda dai Annabi ya gaya ma waye ne, a bashi iyani da kai. Allah ne san waye ne, kuma tunda Annabi ya gaya maka ne cewa ga yadda muke da Allah, ka bashi a haka. Amma a bani mukami ne fito a gari bana so. Ya ce to ba ku na ƙyale. To bayan ya koma gida sai ake sallama da Uwaisul Qarni, yana cikin yana ta yi wa masa shara lokacin aka sallama ya fito. Sai ya ce ah, yaran ka zo baka turo an kira ni bai? Ce wannan ni da kai ne, ka san me yake faruwa? Sai ce ina da matsaloli, ka daga hannu ka roƙa mu Allah. Ya ce kamar ya ga malamai can sai maka addu'a mana. Sai ce ina ji fa sai na Umar yana gaya maka Annabi ya ce in ka bayyana kai mai addu'a. Ya ce au kaji? Ya ce na ji mana.
Ya ce akwai tufafin tsoron Allah a jikinka. Ce to ba kuma me matsala ka? Sai ya gaya masa, sai ya addu'a. Shikenan ya tafi. Sai ce Allah ina so a batar da ni a neman arasa. Shi ba mutuwa ya roƙa ba, Allah a neman arasa. Bat aka neme shi aka rasa. Ba na jin zuwa yanzu an same shi. Ina ya koma mutuwa ya Allahu alamu. Amma dai zuwa yanzu dai kun san dama ya mutu dai ko? Amma dai ba a gan shi ba. Wayannan su ne bayan Allah, ba sa so a gane su, ba sa buƙatar su bayyana a cikin mutane, suna ɓoye kansu ne. Shi ake cewa kamula. Kamula mai kha'u sagira. Akwai kamula shi kuma na cika ka bayyana, akwai kamula na ɓuya, ka ɓuya, ka ɓuya a cikin mutane a kasa gane waye, sai wani abu ya faru. An gane ko?